Burinmu shine sauƙaƙa harkar sufurin motoci a gare ku. Mun tanadar muku yin damar tafiye-tafiye a wurare mabambanta.
Asalimu da akwai daɗi.
Ga ma'aikatanmu masu faran-faran domin tarbar masu balaguro, ga wajen aika saƙonni da kuma karɓar kayayyaki, ga na'urar AC a tsawon tafiyar da za ku yi, ga kujeru masu laushi da kuma walwala. Salim Transport mun tanadar muku sabbin motocinmu na alfarma domin farin cikin al'umma da yara da kuma iyalai baki ɗaya. A kullum muna sauke dubunnan fasinjoji lafiya kuma a kan lokaci. A shiga lafiya kuma a sauka lafiya. Salim Transport shine jagoran sufuri a ƙasar mu ta Nijar.
Assalamu alaikum.
Ya Allah, Allah ka sa ni iya.
Ba rabuwa za ku yi ba, ni za na so.
Salamu, sannu da zuwa diya.
Ki bi mijinki sau da kafa.
Kin ji amarya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka miƙo min ban kan ɗaya. Wai ke dan Allah dan Allah, wannan yarinyar me ta miki ne? Me ta miki, me ta tsare miki a rayuwa? Ƴan kwanakin nan na lura da ke kin ɗauko karan tsana kin ɗora mata.
Ban taɓa tsammanin jin wannan kalmar daga gare ka ba. Ni matarka ce, kamar Aishan da ka ɗauka ta fi kowa.
Wai ba sake dan Allah miji ke san ki tunzura ne bayan kin san kin fi kowa sanin halina.
To menene? Ai kai ne kake son komawa baya.
Ka tabbata ka kuma cika cikakken haɗamamme kuma azzalimi ne kai.
Me isa ba za ka da Aisha ranta ba don ku ci duniya ku da tsinke?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
In muka tsaya akan a shafa ma, to ina ganin abubuwan za su warware in Allah ya yarda. Tunda ƙoƙarin ne ma nake ta yi kenan.
Ba a shafa za a ja ba, Kur'ani za a kewaya.
Na?
Amarya Season 2.
Listen to me, Nabil, wani irin soyayya kake wa Aisha?
Ina son Aisha saboda mun gina soyayyar akan alkawari da kuma sadaukarwa. Har yanzu ban ga wata fuska wallahi da ta yi kamancece da irin ta Aisha.
Idan ba za ka taimake ni don Allah ba, ka bar ni kawai. Ba fa yau na fara zama a gidan yara ba. Na zauna wata ɗaya, na zauna sati 2. To sai kawai zaman shekara 2 ko kuma shekara 1 shine zai sa ni in ji wani abu?
Amarya Season 2.
Ko ka san wani abu akan wannan gawar? Nake so mu sani don Allah.
Eh, na gani akan idona, a gabana komai ya faru.
Shirin Amarya Season 2 zai fara zuwa muku a ranar 11 ga watan 10 shekara ta 2023 a kan YouTube channel ɗinku mai suna Kani Play da misalin ƙarfe 8 na dare.
Mijina ne ba kya so. Idan baki aure sa ba, wa kike ganin ya cancanta ya aure shi?
Anta Aisha, daman baki mutu ba? Anta Aisha.
Amarya Season 2.
Watake. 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 Watake.
Shi ne magana. To amma fa kada ka bari Mummuni ya san ni na kawo wannan labari. Don ka san yadda muke da shi.
Wato Gurbe, na gode, na gode sosai. Ashe saboda shi ne Mummuni da na mai magana batun yari ya ce min kaman ya bani a take a zo ko gobe gobe ina so ma a zo a kai gaisuwa. Na gode da wannan ziyarar da ka mini. Na gode sosai. Na gode maka. Na gode da wannan ziyarar naka. Na gode.
Wai ina za mu ne?
Oh, so nake mu je in ɗan yi shopping wasu abubuwa. Akwai abubuwan da nake buƙata da yawa.
Okay. Amma ka lura da irin kallon da sabon sakatare take makuwa?
Wani irin kallo take? Wani kallo take min daban da irin kallon da take muku?
Idan baka kula ba shikenan. Amma wata rana in kallon yayi yawa zaka gane.
Wai dan Allah, wannan wani irin kallo ne take maka?
Kallon so.
Ka ji ka. Kana da matsala wallahi. Ina ga kai ne da take wa kallon so ba ni ba.
A haba. Ni fa ba bakunta ba ne, kuma ni abokin wasanta ne. Har gidana tana zuwa. Ta san matana sosai. Kuma tun da ni na santa ban taba ga ta yi ma wani kallon da take maka ba.
To, masanin sirrin kallon so. Naji.
Kina gida ne?
Ina gida mana, menene ne?
A, marancin ga wani bako bai zo wajenki ba.
Haba, ya yake magana kamar baka yarda da ni ba. Wani magana ke ga kake mini? Na tamama da ka gaya min kamar an kare maganan aurenmu tsakanin babanka da Rafanina.
Eh, babana ya faɗi min kamar ya gamu da rafaninki kuma sun yi magana. Shi sa ce kamar na fita wajen aiki da safe. Zo same shi.
Har sun yi magana.
Sun yi fira mana. Dama shi baba shi yana jiran ne kan ka batun aure a wuce wajen. Ku tsaya ku jera baki za ka gaiso mu. Maza maza no. Ok, ina call ki bakin jina zuwa.
Okay.
Mami ya rufe sa.
Yawa, sannu dai.
Yawa, hawa me ya haɗu?
An kuna da ɗaki.
Muna da ɗaki.
Mommy, nasu su box nan na yake.
Me zaki da susu box?
Saboda kin san gobe muna need kuɗi.
Na ce ki bar susu box ba. Gobe korance ne zan je nemi mu yi girkin bakin ga da shi.
A'a mom, na amfanin su box nan. Kin san dai tun da ina da kuɗi, gara mu use kuɗi na da kiwance.
Yanzu in auren ya taso ya za mu yi?
Kar ki damu, na san Allah ya yi kuma jarumai ma ya samu na hannu.
To Allah ya sa haka.
Amin.
Baba, da safe na shigo ina gidanka. A ce maka kaman ka fita.
Haka ne, saboda kai na fita.
Saboda ni kuma? Me ya faru?
Ba lafiya ba.
Subhanallah.
Amshi wannan ka buɗe ka gani.
Wani surprise kenan baba. Baba, hoton na mace ne.
Wannan sunanta Hafsa. ‘Yar gidan Alhaji Sambo ne. Ka san Alhaji Sambo amini na ne ko?
Eh, na san shi. Amma me da picture ta?
Ita ce wanda za ka aura idan Allah ya yarda. Ina zuwa gidan nan. Idan ka mini hotunan iyan shi guda uku. Na duba cikin waɗannan yara ita ce wanda take da kyau ga makaranta, ga kyau, ga addini, ga son hali. Shi Allah ya yarda ita ce wanda za ka aura.
Baba, ya zan yi da Fatima?
Ina son ka fita harkan Fatima tun da wuri-wuri.
Me yasa? Me ta yi?
Kawai ba za ka aure ta ba domin ba ta da asali. Idan ka binciko min ubanta ka kawo mini, ka samu labarin shi ka kawo mini, to zan yi ka aure Fatima. Amma idan baka samu min labarin shi ba, to ina son ka san kamar ba ka ba Fatima. Ba zan aura maka ba.
Yo isauri ki yo mana cefanen nan, isauri. Ki so drink katin uku. Ki so kaji guda uku, inda sauran canji ki je kasuwan Nima. Ki so sauran nama ki kara. Kin ji?
Kaji kuma. Kaji. Da ku fara kiwon kaji gidan ga kuma ne. To ni dai ni ban son sentin kashin kaza gidan ga. Sam.
Haba, ki yi hankuri waliya.
Ban so.
Ba kiwo za mu yi ba, yau baki za mu yi a gidan nan, shi yasa yau kaki je koyi na ma ki jira da yamma.
Baki za ku yi.
Eh.
Saboda bakin ku ni karin jin da za ni.
Haba dai.
Ina da haraka shin zauna.
Ki yi hankuri mana, yau za kawo kayan auren Fatima.
Kaya aure kuma?
Eh, da yamma.
Fatima za ta yi aure.
Kwarai kuwa.
Masha Allah tabarakallah. Oh, na ta samu miji.
Ai jarmai ne.
Jarmai dai guda. Na gida Alhaji Jakada.
Shi dai guda guda da kika sani.
Wallahi lalle Fatima ta yi rabo.
Shi yasa yau kar kowa ya je koyina, wanda ya san zai fita ma ya komo da sauri.
Fatima ta yi rabo. Ai ni ke ma matan shi kiso. Ba ta son kison kowa she kiso na. Eh, masha Allah. Lalle. Oh, to ga Sanaya za ta fita, sai ki je ki sanar da ita.
To na ji. Sanaya.
Eh, maman Fatima.
Na'am, yau da ina son gaya muku za kawo auren kayan auren Fatima gidan ga. Da yamma.
Masha Allah.
Wai me nake gabi na hakan ga? To, abin da nake so da kai, da yamman nan ka shirya, ka je gidan Alhaji Sambo. Ina son ka yi magana da yariyar.
Baba, ya hankuri bayan je.
Ba za ka iya ba? Wato mara asalin kake so ka aura kenan.
Baba, batun ga ba wanda ke da shakka kaman Fatima ba ta da asali. Kuma ko da ma ba ta da uba ma baba, kasancewa ta musulmi kawai ya kori komai, shine asali.
Wato kana son ka nuna min cewa kamar kafin sanin ya kamata kenan. Ko ba haka ba?
Haka ba ne baba.
To menene?
Ni ban so a ja kunnen Fatima kan abin da bata yi ba.
Ashe dama ka san kamar ba ta da asali ke.
Ni ban sani ba baba, amma ni na tama babanta ya rasu ne.
Kai, duben nan, ka zama shashasha. Farin fatanta ya bari ya ruɗe ka, ka manta da asalinta. To jami'in, ina son baka labari, saurara sosai. Idan ka sani na haife ka, ka rabu da yariyar nan, ka je ka ga Hafsa ku yi magana ita. Kana ji na ko?
Assalamu alaikum.
Ya Allah. Allah ka sa ni iya.
Ba rabuwa za ku yi ba, ni za na so.
Salamu, sannu da zuwa diya. Ki bi mijinki sau da kafa.
Ya Allah,
Kin ji amarya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka miƙo min bam kar ɗaya.
Wai ke dan Allah dan Annabi wannan yarinyar me ta miki ne? Me ta miki, me ta tsare miki a rayuwa? Ƴan kwanakin nan na lura da ke kin ɗauko karan tsana kin ɗora mata.
Ban taɓa tsammanin jin wannan kalmar daga gare ka ba. Ni matarka ce, kamar Aishan da ka ɗauka ta fi kowa.
Wai ba sake dan Allah miji ke san ki tunzura ne bayan kin san kin fi kowa sanin halina.
To menene? Ai kai ne kake son komawa baya.
Ka tabbata ka kuma cika cikakken haɗamamme kuma azzalimi ne kai.
Me isa ba za ka da Aisha ranta ba don ku ci duniya ku da tsinke?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
In muka tsaya akan a shafa ma, to ina ganin abubuwan za su warware in Allah ya yarda, tunda ƙoƙarin ne ma nake ta yi kenan.
Ba a shafa za a ja ba, Kur'ani za a kewaya.
Na?
Amarya Season 2.
Listen to me, Nabil, wani irin soyayya kake wa Aisha?
Ina son Aisha saboda mun gina soyayyar akan alkawari da kuma sadaukarwa. Har yanzu ban ga wata fuska wallahi da ta yi kamanceceniya irin ta Aisha.
Idan ba za ka taimake ni don Allah ba, ka bar ni kawai. Ba fa yau na fara zama a gidan yari ba. Na zauna wata ɗaya, na zauna sati 2. To sai kawai zaman shekara 2 ko kuma shekara 1 shine zai sa ni in ji wani abu?
Amarya Season 2.
Ko ka san wani abu akan wannan gawar? Nake so mu sani don Allah.
Eh, na gani akan idona, a gabana komai ya faru.
Shirin Amarya Season 2 zai fara zuwa muku a ranar 11 ga watan 10 shekara ta 2023.
A kan YouTube channel ɗinku mai suna Kani Play da misalin ƙarfe 8 na dare.
Mijina ne ba kya so? Idan baki aure sa ba, wa kike ganin ya cancanta ya aure shi?
Anta Aisha, daman baki mutu ba? Anta Aisha.
Amarya Season 2.
Saka mai gida darawa.
ZNY ganyen shayin.
Taya mai gida hutawa.
ZNY ganyen shayin.
Taya mai gida shaƙatawa.
ZNY ganyen shayin.
Sanya uwar gida birgewa.
ZNY ganyen shayin.
Yana ɗauke dukan gajiyawa.
ZNY ganyen shayin.
ZNY ganyen shayi na nima.
Mu ne na ɗaya ganyen shayin mu. ZNY muke da nagarta.
Mu ne na ɗaya ganyen shayin mu. ZNY muke da nagarta.
Mu ne na ɗaya ganyen shayin mu. ZNY muke da nagarta.
Ina masu fama da cutar olsa ta yadda ba za su iya cin abu mai yaji ba ko kuma mai tsami, da ta yadda za su ji cikin su ya musu zafi.
Ina wanda suke fama da ciwon basir ko bahaya mai tauri ko kugewar ciki ko ciwon baya.
Ina masu fama da ciwon ido, wanda idon su za su ringa musu kaikayi, yana zafi, yana fitar da ruwa, wani lokacin ma ba kwa iya karanta littafi domin kuna ganin shi dishi dishi. To dama ta samu, ku garzayo domin ku samu Alhaji Zaharadini mai yankan shakku, shugaban jijiya, domin magance matsalar ku.
Assalamu alaikum, ina so in magana da 'yan uwana mata masu fama da infection ko ciwon mara ko kuma masu fidda ruwan gaba. Nesa ta zo kusa, ku garzayo shagon Alhaji Zaharaddin mai yankan shakku.
Assalamu alaikum, ina masu fama da cutar HIV, ma'ana cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam. To muna muku albishir da nesa ta zo kusa, ku garzayo ku zo ku samu Alhaji Zaharaddin mai yankan shakku, shugaban jijiya, da kuma maza ta sanyi waɗanda ba sa iya biyan buƙata a gurin matayensu. To duka Allah ya kawo nesa kusa, kar a ce an je can an je can ba a samu magani ba, magani dace ne. To ku zo ku, in Allah da za ku samu biyan buƙata a gurin Alhaji Zaharaddin mai yankan shakku, shugaban jijiya. Allah ya biya mana buƙata gaba ɗaya.
Assalamu alaikum masu kallon mu a gida da guraren ayyukanku. Sunana shine Alhaji Zaharaddini, wanda aka fi sani da mai yankan shakku, shugaban jijiya. Ɗaya daga cikin shahararrun ingantattun masu magungunan gargajiya da ake tunkawo da su a ƙasar nan. Za a iya samu na ofis ɗina da yake junction ɗin prison na Goron Dutse, tsakanin gidan wanka daura da Sustainable Project. Ga mutanen da suke cikin garin Daura, za su iya samu na a unguwar Ƙaura, kusa da shagon Matallawa mai wankin hula. Ga mutanen da suke cikin garin Funtuwa, za su iya samu na a layin Muslim Community, daura da Maja Plaza. Sannan ga mutanen da suke cikin garin Hadeja, za su iya samu na a Guru, kusa da Sakatariya. Ina son ku sani cewa dukkan bayanan nan da kuka ga muna yi game da magunguna, Allah Ubangiji mai kowa mai komai ya ba mu baiwa da basira na sassaƙe da saiwowi da 'ya'yan itatuwa. Mun daɗe muna bi ƙasa ƙasa, jiha jiha, muna taimakawa al'umma, kuma Allah yana sa wa ana dacewa. Duk wanda yake fama da ɗaya daga cikin wannan matsalolin da muka faɗa da wanda lokaci bai ba mu dama mun faɗa ba, ku yi tawakkali ga Allah, ku zo ku same ni, ni Alhaji Zaharaddini mai yankan shakku, shugaban jijiya, insha
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Shin yaya, ya kullum nake ganin baka da aiki sai shan magunguna?
Wata cibiya ce wadda ta yi daban, ta zama daban da sauran dukkanin cibiyoyin masu sai da magani.
Na san yaya kana amfani da hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda ake cewa imaninka ba zai cika ba har sai ka so wa ɗan uwanka abin da ka so wa kanka. Ta yaya za ka yi mana bayanin wannan cibiyar da irin magungunan da take bayarwa kamar na istimina'i wanda suke haifar da matsaloli?
Ya ga yanzu haka bincike nake akan waɗannan abubuwan. Zo ka zauna ka gani. Ka ga nan?
Na'am.
Kwakwalwar mutum ce ta fara taɓuwa, wanda hakan ke haifar da yawan mantuwa.
Gaskiya ne.
Nan kuma zuciya ce take bugawa sosai fiye da yadda aikinta yake yi. Nan kuma kaga kasala ce ta yiwa.
Gaskiya ne.
Inda ko ƙwaƙwaran miƙewa ba a iya yi.
Gaskiya.
Shi yake janyo ƙanƙancewan gaba.
Gaskiya ne.
Da kuma saurin inzali.
Gaskiya ne yaya.
Ku bani hankulanku.
Ina sane da dukkan irin maganganun da kuke yi akan wannan cibiya mai albarka. Ita kaɗai ce cibiyar da ta amince bisa yarjejeniya ta ba da maganin cutar HIV. A ba da rabin kuɗi, idan an sha an warke sai a biya su rabin kuɗin saboda yadda da suka yi da ingancin maganinsu.
Mun kware wajen yin bincike wajen bambance cibiyarmu da sauran cibiyoyi ta hanyar ƙwararrun ma'aikatanmu masu gwaji da bincike su gane abin da ke damunka kafin a baka magani. Babban ofishinmu da ke jihar Kano kan titin Zoo Road kusa da Dangi kusa da Unity Bank SKY Plaza shago mai lamba 53. A Kaduna garin gwamna kuma muna Ahmadu Bello Mangal Plaza shago mai lamba L99.
Muna tura saƙonninmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya isa hannunsa cikin aminci. A cikin garin Sokoto za a same mu a Argungu Plaza daidai gidan man Ada kusa da gidan man AA Rano. Ina mutanen Sokoto albishir, za mu zo mu gudanar da aikin magani ranar 29 ga watan tara, ranar da zai kama a ranar Juma'a. Za mu yi kwana ɗaiɗai sati guda muna ba da taimakon magani da izinin Allah cikin garin Sokoto. A Maiduguri za ku same mu a Gwange Junction Makabarta Marhaba Plaza saman Benin shago mai lamba 2. A Taraba Jalingo za ku same mu a FMC Junction Bardewe AU Faruk Boutique saman Bene. A ƙasar Nijar muna Maraɗi yamma da masallacin Jingile Benen Janu Farmasir Gobir saman Bene.
A'a, amma lalle amma naman ga yayi daɗi kuwa. A dan ba mu katara guda guda mu dandana mana.
Haba wandiya. Abincin ga mun yi ma baki ne. Mu jira sun zo sun ci ya rage mu ma mu raba sauran mu.
Eh dai kenan. Ai wanga magana ba maganar fushi ba ne. Sai kika yi fushi.
Eh, wandiya kenan. Ki jira mijinki ya zo she sai miki wani kici.
Sarauniyar gulma, wai tambaye ki.
Wai yau na mutanen gidan ne. Don she kowa ya yi kwalliya. Yau mu jira baki.
Kar ki damu, yanzu za mu yi kwalliya mu fito.
To na Abu ne.
Abu ta shiga ban daki yanzu za ta yi ta shirya. To. Sannun ka dai. Sannun ka dai. Ah, Fatima. Saya mana. Yanzu dai na futa.
Kin futa da me?
Fargaba mana.
Wani irin fargaba?
Da kike so ki ƙwace mini miji.
Ni ko ban taba wannan tunani da mijinki ba.
Ni na gan kan idon shi yanda yake ta duban ki.
Anti Wandiya kenan. Maganan da ba ya faɗi shi ke fito bakinki.
Ni kenan faɗi ka futa. In yayi maka daɗi oho, bai maka daɗi ma ka doke shi haka nan.
To, ni dan yi auren wuce. Amma kin ga mana ba ta son magana. Ki yi hankuri ku yi zaman lafiya da ita.
Kaki gaya min wannan magana. Tunda kike gidan ga ki taba gani da wani na fada. Fadan da ake yi duka ai saboda ki ne, na gan alamu kina son ki kabi min miji.
To gashi ni dan yi auren wuce, shi ki ƙoƙarin hana shi da matan waje.
Ya ma nan maganan ki?
Salamu alaikum.
Eh, wa alaikum salam, maraba.
Ya sanun ku da Sanun ka dai.
Sanun ka dai, sanda zuwa. Ah, ya ma nan maganan ki?
Abin da nake nufi ne, shi namiji addu'a ake mai, a lallashe shi, a yi mai biyayya saboda ki same shi.
Tani, ai na san baki zuwa ai.
Me yasa ban zuwa? Tun da kai ka kira ni ya zama dole in zo ai. In gaya miki na fi kowa jin daɗi da abin da ke faruwa.
Eh, ai ni ne mai jin daɗi.
Wace miki kin fi kowa jin daɗi? Wanga yariya da ta sa da kowa kasa cikin idon shi. Ai na fi kowa jin daɗi na gaya miki.
Wannan yaya na mun.
Yayanki, na san da yake. In ba don ke kika kira ni ba da ban san ma ana yi ba. Ce da kika kira ni na ce bari in taso in zo in taya ki mu yi murna mu duka dan wanga abin jin daɗin gade. Dole mu fito ai.
Mu dai Allah ya bi bayan mu.
Kaga wannan?
Na'am.
Shi in dai haka dure
Shan shi safe, rana, dare, mummuni. Na gaya ma fatan jikinka da kuma kuzari, yaro ɗan shekara 30 ba zai ci ma wannan.
Allah gwadabe.
Zan ma ƙarya ne? Eh, tun Kamaru na far aka haɗo min wannan saboda ka ce kana buƙata.
Ya yi kyau. To shi wannan fa?
Shi wannan da mai ake haɗa shi. Duk sanda ka yi wanka ka shafe jikinka, to na gaya ma, ka ga dai abin da ya kama tsiro dai na gashi a jiki. Ba za ka ji gashi na yana fito amma baki wuluk za ka riƙa ji. Haka za ka ji jikinka.
Allah akbar gwadabe.
To amma zancen Fatima muke yi kuma zancen magani ya zo ya ratsa.
Wannan chapter an riga an kare shi. Ai mutum bai isa ya shiga tsakanin ni da Fatima ba. Babu wannan mahaluki.
Akwai wani yaro ɗan Najeriya nan yanzu shi nike wa. Domin nan ya taho sayan huluna. Gaba ɗaya hankalinsa ya karkata gun Fatima, ya ma rasa hular da zai zaɓa. Sa yanzu kada mu zo mun kawar da ɗan Alhaji Jakada, shi kuma ya zo ya samu ya kafa gwamnatinsa.
Wato kenan yana zuwa nan.
Ai wani amininsa Salihu shi ne sanadin haɗuwanmu. Ni yanzu ma har lambar sallah.
Yanzu baka san hanyar da za ka bi har soyayyen Fatima ya fita zuciyar shi ba.
An zo wajen. Saran ka inuwa, ka bar mun aiki.
Da kyau.
Kai dai ka bar mun. Mummune, mummune.
Gwadabe, gwadabe.
Ai, ƙasa bakin nan kuwa har yanzu shiru.
Gaskiya dai sun jima, amma Allah ya yarda sun zo.
Anya kuwa da su zo kuwa?
Ba sarki ba ne. Bakin da dai ban tama sun zo ba. Gashi an ajiye mutum da kuma kanshi na ta kashe hancin mu. Abba.
Haba wanda ya ku yi hankuri man, za ta zo ai. Kin san shirye-shiryen mutane da na kaya. Za su zo ai, sun ce marance, har yanzu ma marancen ne ai.
To, Allah ya kawo su. Mu dai muna zaman jira ba.
Wannan zuwa. Hello? Fatima, na kike?
Ina gidan su Hauwa.
To ai sauri yanzu yanzu ga ki call min Jarmai.
Har yanzu ba su zo ba.
Wai me suke ciki ne har yanzu ba mu gansu ba? Gashi mutane ma na cikin gida suna ta surutu. Yi sauri yanzu yanzu ga ki call, muna jiran su.
Switch off? Eh, phone shi na off. Kuma bai saba kashe phone shi ba.
To me yasa?
Shi Allah, ban sani ba.
Ka gani, ba fa santi zan yi ba. Ya kamata a ce cikin ganin ka kana da mata guda. Ka je Najeriya kuma kana da guda. A san cewa ko da wani lokaci in ka zo Ghana kana da mata, ka je can ma kana da mata.
Kwarai da gaske ya kamata. Kaga, kai ma idan ka zo Najeriya sai ka ƙara guda ɗaya ku.
A ina? Shin da bai tafiya kullum yana nan a Accra? A'a.
Awa, ke da ƙyale shi. Yana so ya kunna min wuta ne gida kawai ya gudu je Najeriya ya bar mu.
Salihu, tsoron me kake ji ne? Shin ba mun yi da kai zaka so ma zuwa safara Najeriya ba?
Ai ko da zan fara zuwa business a Najeriya. Ka gani da matana za mu je tare mu komo tare. Ko ba haka ba ne na?
Ok. So ashe kai kana tsoron mata biyu amma ni kake min tayi. Ashe kai matsoraci ne.
To kaga na withdraw. Kawai kowa zama na lafiya.
Ka san wace kira na?
A'a.
Sakatariya ce.
To.
Hello, sakatariya.
Barka da yini.
Wani aikin ne ya taso?
A'a, na kira na gaishe ka ne. Kuma in dai ba za ka damu ba, zan so in kawo maka abincin dare.
Allah sarki.
Ka san girmama bako ibada ne.
Sakatariya, yanzu haka abinci ne a gabana kuma na ci na ƙoshi ƙat. Sai dai mu bari zuwa wani lokacin.
Ok, to gobe fa.
Well, Allah kai mu goben.
To, na ji na kuma gode da wannan damar da ka bani.
Na ba komai, ni ke da godiya.
To, wani irin abinci kake so?
Kuma wani iri?
Ok, abincin Ghana fa.
In dai abinci ne sunansa, to ni ina ci.
To shikenan, Allah kai mu gobe.
So Allah ya kai mu.
Me yasa kake masa dariya ne?
Ai dole shi aure yariyan Ghana. Dole.
Salifu, kai ka san ajiyata da take Najeriya kuwa? Ai idan na kuskura na kaiwa hajiya zancen wata mace masu adaba. Wala na kira wa kaina ruwa.
Kawai abin da za ka iya wajiya kafin farin jini nan Ghana.
A to shikenan, bari idan Allah ya kai mu Najeriya tare sai mu je ni da kai sai ka gaya mata da bakinka.
Ah, to shikenan, hakan ma yayi.
A'a. Kai.
Wa kuma ke kira?
Gwadaba ne.
Oh, mai fulla?
Shi dai.
Okay.
Assalamu alaikum Gwadabe.
Ka san na ma alƙawari in an kawo kaya zan kira ka. Shi yasa na yi kira.
A Gwadabe, zancen hula ni ba na buƙatan hula a yanzu. Nawa ma ni huluna na sun ishe ni.
Fatima, ɗan duba min gyara min kayan hulunan nan. Eh. Ah, to yanzu fa kwastomomi ne da yawa da ni yanzu da wani ya shigo zai iya ɗauka.
A babu da ma ajiye min dan Allah yanzu nan ina zuwa, ina zuwa yanzu nan.
To in Allah da zan ajiye ma amma kai saurin zuwa. Eh, sai ka taho.
Yasa saboda fulla ka mike sai haka gaba ɗaya.
A'a, maganar ba ta hula ba ce. Gwadaba ne ke so biya mun cewa Fatima tana shagon shi a cikin dabara.
Ahmed, ka ce yarinyar ba ka aurenta. Me yasa kuma ke ɓata ma kanka lokaci haka?
Wallahi kuwa dai. Ni kaina na rasa dalili. Na rasa dalili na kasa cire yarinyar nan a cikin zuciyata. Ni ban san dai tanadin da Allah ya min akan yarinyar nan ba wallahi.
To, Allah ya muna zaɓen alheri.
Amin, amin. Kaga, Shin za ka tashi ne mu je ka raka ni ko a'a, saboda na san any moment Fatima tana iya barin shagon nan.
Amin. Raka shi?
Eh, ba laifi.
Gafara can mijinta ce, tashi mu je da Allah, tashi.
Mu je, goro.
Allah to 1-1 kenan. Ba mu ruwa da Allah wancan. Ba mu ruwa. Kada in je ta ina kaurin miya.
Yanzu yaron nan bikin nan ya kusa saura 'yan kwanaki kaɗan har yanzu ba a haɗa lefen nan ba.
Mama kenan. Wannan ba wata matsala ba ce.
To ko dai a can ƙasar za ka haɗa kayan?
Haba Ahmad, so kake mu ji kunya? A ce fa har yanzu ba a haɗa kayan lefe ba.
Haba my dear, ke ma dai da alama baki da labarin Nura Mai Damas ko?
Idan kuna buƙatar haɗa kayan lefenku to ku waiwayi gidan atamfa wato Mai Damask domin suna da komai da za ku buƙata. Ku dai ku ziyarci shagunan Nura Mai Damask Nigeria Limited da ke a lamba 8 Baya Jiddo gidan Inuwa Mai Mai, Lebanon Road, Kwari Market, Kano, Nigeria.
Yaro ashe ya san abin da ya tsada.
Mai da Max, Nura Mai da Max Atamfa.
Hajiya, baki bacci ba?
Na ga bacci. Yarinyar nan ne aljanunta suka tashi.
Kanwar Mahmuda?
Ta. So mu je ka ga yadda take yi.
Kai! Hajiya, dawo, dawo. Dawo Hajiya, dawo Hajiya. Hajiya, don Allah dan Annabi. Kin ga tun da na zo ƙasar nan ban saki jiki. Ƙoƙarin nake in samu in koma Saudiya lafiya. Saboda Allah dan Annabi ki bani koma Saudiya lafiya.
Shi kenan, ai ka ji irin ta. Sai dare ya tsala, muna son mu yi bacci sai aljanunta su tashi su hana mu bacci.
Amma Hajiya, an nemi magani kuwa?
In nema na nema har na gaji.
Hajiya, ba a nemi magani ba.
Na nema dace ne har yanzu ba a yi ba.
Hajiya, an tuntuɓi Malam Tasi'u ɗan gado Maraɗi.
Maraɗi kuma?
Ai ba sai an je Maraɗin ba. A waya kawai za a yi magana da shi. Shikenan, bari ki ji abin da yake cewa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkan mu da warhaka. Farko sunana Malam Tasu mai maganin aljannu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljannu gadon shi ne a wajen babana kamar yadda mutane suka sani. Su dai aljannu kala-kala ne, akwai na gamo, akwai na ture, kuma akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata arme, yawanci za ga bai barin mace ta yi arme. Sannan wata za a gani ya riƙe mata ma'aifa ne bai bari ta samu ƙaruwa, wata kuma za a ga yana ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. To gabaki ɗaya Allah ya furo da izinin Allah duk inda kake a faɗin duniyar nan zan raba ka da shi ka samu kanka insha Allah. Sannan akwai aljani wanda yake hana mutum ci gaba, wani za ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwanci kamar kasuwancin shi zai ci gaba kuma sai ga ya koma baya. Sannan wani kuma ɗan makaranta ne ya yi karatu ya gama karatu sai gani aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljani wanda yake ma mutum ajiya a cikin jikinsa, za a gani yawanci yana sa mutum cututtuka kala-kala. Da izinin Allah ni inda al'amura na sha bamban, a ce aljani ya zuba ma cuta a jiki ko ta waya ko a fili, zan sa ka ka riƙe daidai wurin da ke ma ciwo, nan take za ka ji wurin ya bar ciwo insha Allah. Sannan kamun in kama iska sai na sa ajiyar da yawa mutum cikin jikinsa ya kwashe sannan in kora shi insha Allah. Masu neman ƙarin bayani za su iya kiran lambobi na kamar haka a jikin TV nan. Su kuma wanda suke a garin Kwanne za su iya zuwa masallaci na Mun Wadata, tsohon wurin zama na kowa ya san shi. Wanda suke kuma a garin Maraɗi za su iya zuwa Maraɗi Kwalliya, titi na Maraɗi Kwalliya wanda ya nufi Tarne, ka tai tudurwa sai ka wuce masallacin Juma'a, za ka iske inda hanya ta rabu huɗu, za ka ga akwai rumfa wurin. To da ka tambaya da Malam Taso ɗan gado za a gwada ma inda nake insha Allah. Waɗanda suke neman ƙarin bayani za su iya kiran lambobinmu kamar haka, kamar yadda kuke kallon su a jikin TV nan insha Allah.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duka mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan
Duka mai biɗar maganin ikilasi za ka sa kan kai.
Barkanmu da sake saduwa a wannan shirin namu mai farin jini, wato Mafarkin Rayuwa.
Ke wace irin tsafta kike wa kanki?
A sanyi ake gane ƙazami da mai tsafta, to haka.
Sunana Nasira Ƙaribullah Nasir Kabara. Ina so na zama manajan kamfanin gidan ruwan roba, shi na zaɓa a cikin shirin Mafarkin Rayuwa.
Wanda ke zuwa muku kai tsaye daga gidan TV namu mai farin jini. Ni ce taku Anti Fatima tare da abokin aiki na
Uncle Sase. Amma to me yasa kake son gidan ɗan white?
Saboda kalar tutar ƙasa ta ce.
Mu je makaranta mi ilimi mu san tarbiyya.
Ci gaba bai kama da rago ba.
Ni sojan ruwa ne burina, wannan ni shi ne tsarina, na shiga ruwa na yaƙi na, yan fasa ƙaurin mai a waje na yaƙi zan yi da su dangi.
Yara yara na gida, ku ci gaba da kallon shirin Mafarkin Rayuwa.
Ni za ni o. Ban yawa baban Garba ya zo ya iske ban yi gyare-gyaren daki ba, na fito a guje. Ina ta ma Suna zo da ni.
To ni ma ban zama.
To mu tai.
Zan bi ki mute ni.
A'a. To na bar ku lafiya.
To ai dama ni da kika shigo ba mu yi magana ban za ki fita mun je tare ba.
To mu je ko.
Zan je anguwa. Bismillahi Allah.
Anya bakin nan kuwa za su zo.
Ni dai na ga akwai babban matsala wallahi.
To, kin ga tashi na yau girki kaina yake.
Ke ma za ki?
Eh, kafin ya iso, sai an jima ku.
Ki bar tunanin sharri.
Ah, me na yi? Me na yi cikin wanga? Ki ma kin ce kin kira shi ba ki same shi ba. Wanne nawa? To, bismillahi.
Ke wandiya, ke wandiya saya bakar munafuka. Saya, ina zaki? Ina zaki wandiya?
Ya kika yi kasan kamar munafunci za ne yi?
Ai ni da na ga take-taken ki na san kamar kai wandiya kina shirin yin shairi.
Haka ne, kin san ni kuwa. Ai gidan Alhaji Jakada da ne baban jarumai.
Gidan Alhaji Jakada me za ki ki wurin?
Ah, za ni nemi in sani me yasa mutanen gaba su zo ba.
Kai wandiya, wallahi wandiya anya ke kin shiga aljanna kuwa.
Aljannan naki ne?
Eh jalaja, Allah shirye ki.
Amin.
Ai ta wuce, ba yadda ban yi in tsayar da ita ba. Ta ƙi yadda ta wuce. To amma akwai maganar da yasa na yi kiranka.
Wace magana ce? Amma dai gaskiya wato ban ji daɗin rashin ganin hulan nan ba.
To maganar ma da ta sa na yi kiranka kenan.
Wace magana ce wannan?
Na lura kana son yariyar nan yallaɓai. Shi ya ce ni ce bara na yi kiranka na faɗa ma wace ce Fatima.
Wace ce Fatima?
Ina ganin ma da baka gaya masa ba tunda
A'a, Salihu, ina so in san wace ce Fatima gaya min.
Fatima ba ta da uba. Ai irin 'ya'yan nan ne da kuke cewa 'yan gaba da Fatiha a Najeriya.
Ita Fatima?
Ƙwarai kuwa. Kuma bayan haka bata jira kanta ba. Mace ce da yake ba ta da kamun kai. Yau ka ganta a ɗakin wancan, gobe ka ji ta a ɗakin wancan. Kai, in taƙaita ma dai, na lura ba irin matan da ya kamata a ce ka aura ba. Don na lura da kai, kai ɗan gidan mutunci ne, kai mai don kanka mai mutunci ne. Ko ba haka ba Salihu? Yawwa, bai kamata ina ganin kara da kiyashi sannan in bari ka ɗauka ba. Shi yasa na yi kiranka in faɗa ma.
Na gode ƙwarai. Salihu, mu tafi.
Kada ka ce za ka yi fushi da mahaifinka. Duk abubuwan da yake maka, yana yi ne don yana son ka ba yana kin ka ba.
Umma, san kamar ina son Fatima. Kuma na rasa Fatima wallahi na shiga cikin wani hali.
Allah bai sa ka cikin kowane hali. In kai ma ma'aifinka biyayya, baka shiga cikin kowane hali. Ka yarda da maganar da nake faɗi ma. Kaka bar a ce saboda mace ka rena iyayenka.
Shikenan, na gode Umma.
To ba godiya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ai wandiya, lafiya na ganki war haka?
Wallahi hajiya na fito in gaida wani nan gan nace bari in biyo nan.
Eh, ko dai akwai abin da ya kawo ki?
A'a.
Da ke dai na san ki da gulma.
Ah, gulma kuma hajiya.
Kina so ki ce baki san abin da ke faruwa ba ne?
A'a hajiya wallahi ban sani ba, in dai akwai wani abu ne ki bani in sha mana.
Ki gaya mini gaskiya ko kuma kin san halina.
Ajiya, wallahi tun da safe ne gidanmu muka ta girke-girke, mu girka wan mu sauke, mu dafa wan mu fere wan, al da naman kaji fa. Aka yi ta giran ku jama'a an cika har yanzu ba mu gan ku ba.
Asha. To ai ba zancen aure ai.
Hmm?
Kuna can kuna ta jiran mu. Ai zancen auren ya sha ruwa.
Ya sha ruwa?
Korrai.
Me yasa Hajiya?
Alhaji ya kiyawe bai yarda tunda bai san asalin yariyan ba. Isa bai yarda a yi auren. Kin san su Hausawa kuma ba su yarda a yi auren da ba san uban yariyan ba.
Lalle kan. Gaskiya ne ko nini da su gida shekaru da shekaru fa ba maganan yau ba. Wallahi ban san babanta ba, ko ma in ji batun shi.
To kin ga maganan ya zo daidai kenan.
Lalle kan.
Ke ba mun yi waya da ke sai gobe ba, me kuma ya kawo ki?
Eh, wani abu ne gaggawa ta so min. Ina ƙoƙarin na haɗa report ɗin na zaman jiya, amma kuma wani abu ne ya mun confusion.
Gaskiya yanzu ban da time ɗin da zan tsaya sauraron wani abu. Ki samu ɗaya daga cikin members ɗinmu sai ki mashi bayani. Salihu, in ka tashi sai ka mai da ita gida. Sai da safe.
Allah huce gajiya.
Gaskiya su gyara ba. A yi wahala a yi abincin ga duka, da ba ku zo ba. Sai hankuri.
Da suka san ba su zuwa, sai su gaya mini, na je na yi bashi, na dafa abinci, na yi wahalan tara jama'a, kuma ba su zo ba. Abu, doki ke shi ki bibi abincin ne.
Shi za a ci abincin a banza ne kuwa?
Yanzu ba ci ban ya kwana gare waye zai bata ni.
Ya na ga kuna gaggama kasakin nan?
Ba su zo ba.
Ba su zo ba? Oh, ba su gyara ba.
Yasa ina mutanen gida ku zo ku ciccire wani abincin ne.
A ci abincin nan, har da kajin duka. Oh, ina zuwa.
Allah sarki.
Wallahi ba su kyauta ba. Haba, a cinye abincin ga duka.
Ke da mijinki ku biyu kada kike diba abinci da yawa hakan ga.
Don Allah ya mini shiru, ni da ki duka guda ne. Ki bar masu shi su yi magana.
A rage ma Fatima da Sumayya wani abincin nan don Fatima bata ci wani ba.
A Fatima ba za ta iya cin ba, saboda ki da kanki ma kin kasa cin. Oh, ba su kyauta ba. Mijina ma ya ci wani.
Shi hankuri.
Sakatare namu. Ana tambaye ki wato report na kin kasa ce min komai.
Ai wannan kuma dai shine zai mun bayani.
Gaskiya ne, shi kare zai yi miki bayani.
Salihu ba na so fa.
Shi ke na yi shiru, amma zan baki wani shawara. Sai kin dage da addu'a saboda akwai wanda zaki ture. Sheki da gaske.
Dan Allah faɗa min.
Ah, ke ka ce ba son shi ke yi ba.
Eh, haka ne dai, amma duk da shi gaya mun adadin 'yan matan shi da kuma waɗanda suka fi muhimmanci a gurin shi.
Ni dai ban farin maganar mutum, shi ya mini izini. Kawai dai ki dage da addu'a.
Bai kira ki ba?
A bai kira ni ba.
Yanzu me yake nufi ne?
Ni ma ban sani ba.
Ai ya kamata ki kira shi ki ji dalilin da yasa ba su zo ba.
A mom, ban kiran shi.
Ina ta kiran shi, phone shi na off. Na tama ko da su yi late sannan su zo ne, amma yanzu na gane kaman akwai problem. Isa ban damun kaina in kira shi kuma.
Insha Allah gobe da safe zan je wurin Mumuni in tambaye shi me yasa ba su zo ba.
A mom, bai da need ki je wurin nan, saboda inda akwai wani abu da shi da kanshi zai zo ya gaya miki.
Ya kamata in je in tambaye shi don kowane lokaci shi da Alhaji Zakka da ke magana. Ya san dalilin da yasa ba su zo ba.
Mom, me ke faruwa? What is happening? Me yasa kullum dai mu dai ke da problem?
Ai sai Allah.
Kai, abin ya gyaru. Giyasin ya gyaru. Amma Wendiya, ni abin da nake son ki gane cikin wanga magana. Ki fi kake wasa maganan ya fito bakinki. Kuma kake yi wasa ya fito bakinki har wani ya ji. Domin wannan magana yana bata rai. Wallahi.
Me yasa baka so a ji wanga magana ne?
Ah, ke ina zuwa, wannan magana wani amfani ma ke ciki? Eh, ki tunani fa.
Ai manta ma ta sani kamar diyanta bata da baba. Ko ba haka ba?
Ki ƙoƙari ki fidda wanga magana bakinki, kar ki bar a ji. Don ba amfani.
Ba amfani. Ai yanzu na gane hankalinka. Dama na sani ai. Saboda baka so jama'a su san kamar farkankan nan bata da baba. Shi yasa kake ce in shiru. Eh, in yi wahala in je nemo information kawo. Shi ka ce mini in shiru karin faɗi.
Ji min mamakin Allah. Ki yi wahala ki ji, ina zuwa, yanzu aikin jarida kike yi ne? Aikin talabijin ko rediyo, gaya mini. In kika manta da ki manta da komai, shi sa baki bani girma na a matsayin mijinki. Eh, yaya? Isan nace ki bari baki bari.
Ban bari. Ko da ka yi wani abu kai ne?
Ke dai ba damuwa, tun da na yi magana baki ji, baki san ni ne mijinki ba. Ya isa.
Bai isa ba. Ya isa kamar bai isa ba. She na faɗi ko da akwai abin da aka yi.
A'a, babu, babu tun da A ya isa, tun da baki jin magana na ya isa.
In akwai ma ka yi.
Carry on. Eh, aikin ma tun da na gama bari in bar shi. Gobe Allah ya kai mu mai shi shan gaggama mai zo ya doki kayan shi.
She dai haka.
Ki sake halinki.
She da safe.
Wai don Allah don Annabi, me yasa jakada zai muna haka? Shi da kanshi ya zo ya nema. Na ce an ba jarmai. Har yi mini godiya. To yanzu shi wani magana ne nake ta ji haka? Eh?
Ya kamata ka ci ka tambaye shi. Saboda maganan gaya ba na wasa ba ne, musan me muke ciki.
A'a, kin ga wannan magana ba maganan phone ba ne. Ni da kaina zan bi shi. Ke dai ki tashi ki tafi gida, duk yanda aka yi duka zan sanar da ke.
To na ji, na gode. Allah ya bar zumunci.
Kai, ya saka muna haka saboda Allah da Annabi. Bismillah.
Fatima ba ta da uba. Kai irin 'ya'yan nan ne da kuke cewa 'yan gaba da Fatiha a Najeriya. Bayan haka bata jira kanta ba. Ta ce da yake ba ta da kamun kai. Yau ka ganta a ɗakin wancan, gobe ka ji ta a ɗakin wancan. Kai, in taƙaita ma dai, na lura ba irin matan da ya kamata a ce ka.
Saboda shegen yariyar nan kake zagi na. Saboda shegen yariyar nan kake zagi na, ko ba haka ba?
Na ce kaki fita, kaki fita.
Bari ni.
Kaki fita na ce.
Dama na san kana son ta ya daɗe.
Kaki fita na ce.
Na fita.
Koma, koma daki.
Ban komawa.
Na ce ki koma daki.
Ban komawa sai ka gwada mini abin da yasa kake zagin babana.
Shi sa ba za ki shiru ba. Eh, Wandiya.
Ban shiru. Ban shiru.
To wallahi tallahi idan ba za ki kama min bakin ka ba, na kashe ki da wawan mari.
La ilaha illallah, ka mare ni.
Kwarai.
Saboda shegiyar yariyar nan da ka mare ni. Ni da kai gidan ga baka taba bugu na ba. Balle ka mare ni amma yau. Wallahi na Yariyar na bata da baba, bata da asali, ita Fatiman nan. Shi sa jarumai ya barta bai aure ta ba. In dai kana so ka je ka doke ta, ka aure ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Aminci ya tabbata a gare ku al'ummar duniya. Sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin HIV kuma a warke. Muna godiya ga ƙungiyoyi da suke ba mu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan bada maganin cuta mai karya garkuwar jiki. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana binciken ilimin itatuwa daga cikin manyan littattafai na Tibbul A'shab kamar ƙasar Egypt da India da ƙasar Sin har ma da nan Najeriya. Ina masu fama da matsala ta rashin haihuwa, matsalar ciwon ƙoda, cutar hanta da ma matsalar cutar sikila har da matsaloli na rashin gamsar da iyali. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Borno Baba Gana Umara Zulum tare da mai martaba Shehun Borno Baranimen Alakawunjo. Zan ba da magani ni da kaina a cikin garin Maiduguri daga 1 ga watan 10 har zuwa 7 ga watan. Zan raba maganin ne a daidai titin Kwastin opposite Marazen jikin Yunal inda ake scanning. Zan ba da maganin olsa da typhoid da matsalar basir da ma ciwon ciki na mata kyauta insha Allah. Sannan a ranar zan yi bonanzan sauran magungunan da muke bayarwa, za mu karɓi rabin abin da muka saba karɓa na kuɗin maganin. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir tare da Sarkin Kano. Haka zan yi a garin Kano a titin Zoo Road daidai opposite da ke Sahad Store cikin Maria Plaza. A ranar 9 ga watan 10 har zuwa 16 ga watan. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga gwamnan Bauchi tare da Sarkin Bauchi. Sannan haka zan yi a garin Bauchi daga 18 ga watan 10 har zuwa 25 ga watan. A cikin AIB Plaza da ke CBN daidai roundabout. Cibiyar Kashful Alil tana muku fatan alkhairi tare da ƙarin samun lafiya. Muna tura magani a duk inda kuke a faɗin duniya, sannan muna da rassa daban-daban a faɗin Najeriya da ma sauran ƙasashe na ƙetare.
Hoda sabon salo.
Baby. Ƙawata, babu fara'a babu kulawa akan fuskar mijina. Babu kyakkyawar tarba a tare da ni da shi idan har ya shigo cikin gidan nan. Ba ni da kishiya, balle in ce matsalar daga gurinta yake.
Kina kuwa amfani da sabulai da man shafawa da turarurruka wajen inganta kyan da Allah ya yi miki?
Haba ƙawata, kada fa ki manta. Da ina budurwa ban yi aure ba sunana Safiya 'yar kwalliya.
To ai ku yanzu kin watsar da wannan darajar taki.
Ƙawata, ta yana in kwaso mana.
Wannan ai shi yafi komai sauƙi. Ya so mu ji.
Haba, ko kifa, baya ga fuskar ki yanda ta canza, ƙanshin jikinki ya canza, daɗin daɗawa kuma gaba ɗaya gidan ya ɗau ƙamshi. Menene sirrin?
Hoda sabon salo.
Da kuma turarukan Izzar So, sannan kuma ga sabulun wanka na Izzar So. Su ne suka gyara min farin cikin gidan mijina.
Masha Allahu da wannan kamfani.
DGA Classic Nigeria Limited kamar foda sabon salo, turaren Izzar So da sabulun Izzar So, mangashin Izzar So, turaren Nafisa da sabulun Nafisa, turaren Laila da sabulun Laila, sabulun Abale, sabulun Sanda, mangashin Abale. Za a samu kayan a guraren dealers ɗinmu kamar haka. Ko kuma ta lambar tarho kamar haka.
Fatake.